Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin tarayya haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Zamfara za su shirya bayar da horo ga 'yan bindigar da suka ajiye makamansu a jihar ta Zamfara. Majalisar Dokoki ta ƙasa, wato Majalisun Dokoki na ƙasa, sun amince da kasafin kuɗin shekarar 2025 da Shugaba Bola Tinubu ya gabatar masu. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya nuna takaicinsa kan yadda ƙasar Canada ta hana Janar Christopher Musa shiga ƙasar. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta daƙile yunƙurin 'yan ta'adda na kai hari a ƙaramar hukumar Ɗan Musa ta jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Alhamis 14 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Zamfara sun ƙaddamar da shirin Operation Safe Corridor North West, shirin da zai mayar da hankali akan baiwa 'yan ta'adda da suka ajiye makamansu tare da dawowa cikin al'umma ta hanyar sulhu ko ajiye makamansu a jihar. Sannan kuma za a dinga baiwa tubabbun 'yan bindigar horo akan sana'o'in dogaro da kai a ɓangarori daban-daban don kaucewa sake komawarsu a cikin ta'addanci. A cikin wata wallafa da mai sharhi kan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi Zagazola Makama ya fitar a yau Alhamis, ya bayyana cewa za a gudanar da shirin kamar yadda aka yi a yankin Arewa maso gabas, wanda aka yi don sauya tunanin tsofaffin mayaƙan Boko Haram tare da dawowa cikin al'umma. A wallafar ta Zagazola ya ƙara da cewa shirin zai kasance wata hanya ta baiwa 'yan bindigar da suka tuba dawowa wato damar dawowa cikin mai wato su zamto mutanen kirki. Bugu da ƙari, ya ce a yayin taron hukumomi sun bayyana cewa matakin zai taimaka matuƙa wajen rage ƙarfin 'yan bindiga a yankin da kuma rage aikata ta'addanci da yin garkuwa da mutane a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan. A cewar Zagazola, duk da samar da shirin, jami'an soji na ci gaba da ƙaddamar da kai hare-hare a sansanonin 'yan ta'adda a jihar ta Zamfara da kuma sauran jihohin yankin na arewa maso yamma don kawo ƙarshen waɗanda suka wato don kawo ƙarshen 'yan ta'addan da suka ƙi ajiye makamansu. A nan kuma Majalisar Dattawa da Majalisar Wakilai sun amince da kasafin kuɗin shekarar 2025 da ya kai Naira tiriliyan 54.9. 'Yan Majalisar Wakilai sun yi nazari a kan kasafin kuɗin a matakai daban-daban kafin amincewa da shi a yau Alhamis. Shugaban Kwamitin Kasafin Kuɗi na Majalisar, Honorable Abubakar Kabir Abubakar Bichi ne ya gabatar a zaman majalisar na yau. Bayan tattaunawa da kwamitocin majalisar, an kaɗa ƙuri'ar amincewa da kasafin kuɗin bisa jagorancin shugaban majalisar Tajudeen Abbas. A yayin da a ɓangaren Majalisar Dattawa, 'yan majalisar su ma sun amince da kasafin kuɗin bayan da Sanata Solomon wato Olamilekan Adeola mai wakiltar Ogun ta Yamma a jam'iyyar APC ya gabatar da rahoton kwamitin kasafin kasafin kuɗi wanda ya jagoranta. Shugaban majalisar, Sanata Godswill Akpabio, ya karanta cikakken bayanin kasafin kuɗin wato ya karanta cikakken bayani kafin a kaɗa ƙuri'a. Bayan kammala karanta takardar kasafin kuɗin, Sanata Opeyemi Bamidele ya gabatar da ƙudurin amincewa da kasafin kuɗin, inda Sanata Abba Moro ya mara masa baya. Kasafin kuɗin na bana zai mayar da hankali ne akan ci gaban tattalin arzikin ƙasa, manyan ayyuka, wato jin daɗin al'umma, Dokokin ƙasa, biyan basuka, ayyukan gwamnati da kuma manyan ayyukan raya ƙasa, inda kowane ɓangare aka ware masa kasonsa. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta musanta batun bindigogi 300, wato 3,907. A cewar sanarwar da suka fitar, makaman sun ɓace ne kafin lokacin shugabancin babban sufeton 'yan sanda Kayode Egbetokun. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya, Muyiwa Adejobi, ya sanya wa hannu. Sanarwar ta ce wasu makaman an kwashe su ne daga wajensu yayin da ake samun 'yar hatsaniya a wasu jihohin. Ofishin Babban Mai Bincike na Najeriya dai ya gano ɓatan makamai kusan 4,000. A cewar 'yan sanda, makaman ba ɓata suka yi ba, an kwashe su ne a lokutan da ake samun hatsaniya kuma da yawansu an ƙwato su. Sannan sun ce a yayin da wakilai daga ofisoshin bincike suka je wajen ajiye makamai na jami'an, ba su samu dukkan bindigogi ba saboda da yawa wasu an ɗauke su an tafi da su aiki. Batun ɓatan makamai dai ya tayar da ƙura, wanda har wani ɗan majalisar dattawa ya ce ya zama wajibi jami'ai su yi binciken yadda aka yi da makaman. A dukkanin ranar 13 ga watan Fabrairun kowace shekara, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin Ranar Rediyo ta Duniya. Rediyo dai na da tasiri a cikin al'umma, musamman ma a Najeriya. Ga Abubakar Murtala Ibrahim da rahoton.
Rahoton da cibiyar bincike a kan sadarwa da kafofin yada labarai ta Sahel Center for Information Media and Development Research SIMDA ya nuna cewar mutane kaso 51 ne ke sauraron rediyo a faɗin jihar Kano. Da yake batu ake na ranar rediyo ta duniya. Matashiya TV ta yi duba akan binciken na cibiyar wanda ta yi na shekarar 2024 ta gabata. Cibiyar ta gudanar da binciken ne ta hanyar tattaunawa da mutane 737 daga ƙananan hukumomi tara na shiyoyi uku da ke faɗin jihar. Dr. Isa Nasidi da ya jagoranci binciken ya ce sun ga dacewar hakan ne bisa ga ci gaban da ake samu a ƙasashe waɗanda suka ci gaba, kuma hakan ke ƙarfafawa gidajen rediyo gwiwa akan ayyukan da suke yi.
A ƙasashe suke ci gaba akwai binciken da yawanci ake gudanarwa na a bibiyar yadda kafafen yaɗa labarai suke ayyukansu da kuma ra'ayoyin masu saurare akan waɗannan kafafen, wanda yana taimaka musu wurin haɓaka shirye-shiryen da suke gabatarwa da sauransu. Mun gabatar da wannan bincike a nan Kano, mun zaɓi ƙananan hukumi guda tara, kowanne uku uku daga kowane zone. Sannan muka zaɓi ward ward, kowace guda biyu daga kowace local government, domin bin ƙa'idojin shi bincike, wato methodological guidance.
Binciken ya nuna cewar an fi sauraron rediyo a cikin birni fiye da karkara, sannan maza ne suka fi sauraron rediyon. Haka kuma binciken ya nuna cewar gidan rediyo Freedom ne ya yi fice da ake sauraron shirye-shiryen siyasa da hatsin bara, sai Arewa Rediyo da aka fi sauraron shirin wasanni da labarai. Haka kuma al'umma na sauraron gidajen rediyon Express da Rahama, sai gidan rediyo Dala. Daga cikin sabbi kuwa akwai gidajen rediyon Premier, Muhasa da GCMX. Binciken ya nuna cewar ana samun ƙarancin sauraron rediyo ne sakamakon rashin ƙarfin sadarwa da kuma sauran matsaloli. Daga ɓangaren gidajen rediyo na ƙetare kuwa, mutane kaso 37.6 ne ke sauraro a Kano, kuma an fi sauraron rediyon BBC, sai gidan rediyo Jamus, sai gidan rediyon Amurka, sai kuma gidan rediyon Faransa da gidan rediyon TRT. A cewar Dr. Isa na CD, wannan binciken ɗan bace da cibiyar ta ɗaura domin ci gaba da bincike akan gidajen talabiji da kafofin yada labarai na zamani da ma jaridu da mujallu da fina-finai.
Bincike dai na farko ne a wannan hukuma ko ƙungiya ta mu ta SIMDA tana fata ne ta dinga gabatar da irin wannan bincike a duk shekara, kuma ba ɓangaren kawai rediyo ba, kuma ba ɓangaren kawai masu sauraro ba, bangarori da yawa insha Allah.
Fatanmu shine a kawo canji, a ƙara haɓaka harkan midiya, a ƙara tsaftace ta domin a tabbatar ta taimaka wurin haɓaka tattalin arziki da al'adunmu da addininmu.
Akwai gidajen rediyo dai sama da 30 a jihar Kano, waɗanda ko da yaushe ke gogayya wajen kawo shirye-shirye, labarai da sauran al'amuran da al'umma ke buƙata. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
A madadin Majalisar Koli ta Addinin Musulunci a Najeriya, ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, na gayyatar dukkanin musulmin Najeriya baki ɗaya na kowace ƙabila da harshe domin halartar taron makaranta Alƙur'ani na Najeriya.
Radiyallahu anhu wa radwanu zalika liman khashiya rabba.
سنقرئك فلا تنسي إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفي فليسرك لليسر.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
قل هو الله أحد الله الصمد.
لم يلد ولم يولد.
ولم يكن له كفوا أحد.
ووجد الله عنده فوفيه حسابه والله سريع الحساب.
Taron zai tara alarammomi da hafizai, ɗalibai da malamai, makaranta da marubuta littafi mai tsarki daga tsangayu da islamiyu na yankuna kuma na kowane harshe domin baje basirar baiwa da musulmin Najeriya ke da ita a ɓangaren. Kawar da bambance-bambancen aƙida da dunkulewar musulmi waje guda da samar da haɗin kaina daga cikin manufofin taron. Taron zai gudana ne a babban filin wasa na ƙasa wato Moshood Abiola da ke birnin tarayya Abuja a ranar Asabar 23 ga watan Sha'aban shekara ta 1446, daidai da 22 ga watan Fabrairun shekarar 2025 da muke ciki. Ziyarci shafin na yanar gizo www.nigeriaqur'anconvention.com domin yin rajista. Shiga yanzu ku yi rajista domin zama cikin masu karantawa ko rubutawa, ko kuma zuwa domin shaida yadda za a gudanar da taron. Alƙur'ani dai shine littafi ɗaya da ya zo da addini ɗaya kuma ga al'umma ɗaya. Saƙon gayyata ne daga Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya nuna takaicinsa kan yadda ƙasar Canada ta hana Janar Christopher Musa, hafsan tsaron Najeriya, tare da wasu manyan jami'an sojin Najeriya bizar shiga ƙasar. Ribadu ya bayyana takaicin nasa ne a yau Alhamis a wajen wani taro na shekara-shekara da ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar tsaro ta ƙasa AANISS ta shirya a Abuja. Malam Nuhu Ribadu ya bayyana cewa abin da ƙasar ta Canada ta yi na wato ta yi shi ne na wato ta yi ne na rashin girmamawa, wanda hakan ko kaɗan bai kamata ba. Ribadu ya ce hakan ya ƙara ƙarfafa masa gwiwa wajen ƙara samar da tsaro da ci gaban Najeriya, inda ya bayyana muhimmancin yin ƙoƙarin bunƙasa Najeriya. Sannan Ribadu ya kuma jinjina wa Janar Musa bisa ƙoƙarin da ya yi na yaƙi da matsalar rashin tsaro a Najeriya, inda ya buƙaci hukumomin tsaron ƙasar da su haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakaninsu don tabbatar da ganin sun samar da nasarar samar da tsaro a ƙasar. A yayin taron shi ma Janar Christopher Musa ya bayyana cewa bayan gayyatar shi da wasu jami'an soji zuwa ƙasar ta wato zuwa wajen taron a ƙasar ta Canada, inda aka hana su shiga ƙasar, inda ya bayyana lamarin a matsayin abin da bai dace ba. Janar Musa ya jaddada buƙatar Najeriya da ta tsaya da ƙafafunta a duniya, tare da tsayawa da ƙarfinta a matsayin ƙasa don sake kaucewa raini. Janar Musa tare da wasu jami'an sojin ƙasar sun shirya zuwa ƙasar ta Canada ne domin halartar taron girmama tsofaffin soji, inda wasu daga cikinsu suka gaza samun bizar shiga ƙasar.
Wanda hakan ya haifar da martani mai zafi daga hukumomin Najeriya, inda suke kallon hakan a matsayin rashin girmamawa. Hukumar hana fasa-ƙwauri a Najeriya ta kama wasu makamai masu tarin yawa a jihar Legas. An kama bindigu da harsasai masu yawa waɗanda har yanzu ba a kai ga gano ƙiyasin kuɗinsu ba. Babban kwamandan hukumar na ƙasa Adewale Adeniyi ne ya bayyana hakan a Legas a yau Alhamis. Hukumar ta kwastam ta bayyana wato bata bayyana adadin makaman da aka kama ba. Rahotanni sun bayyana cewa makaman da jami'an na kwastam suka kama ana shirin shigowa da su ƙasar. Kama makaman na zuwa ne dai a daidai lokacin da ake fama da matsalar rashin tsaro a ƙasar nan. Ba wannan ne dai karon farko ba da jami'an hukumar na kwastam ke kama makamai irin waɗannan da ake shirin shigowa da su Najeriya ba. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta daƙile wani harin 'yan bindiga da suka yi yunƙurin kaiwa a kan titin 'Yan Tumaki zuwa Tashan Ice da ke cikin ƙaramar hukumar Ɗan Musa ta jihar. Mai sharhi akan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata wallafa da ya fitar a yau Alhamis. Makama ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 9 na daren ranar Litinin, inda maharan suka tsare hanyar a kusa da ƙauyen Ɗorawa tare da buɗewa motocin da ke wucewa a kan hanya wuta. Maharan sun kuma harbi wasu motoci biyu waɗanda hakan ya yi sanadiyyar raunata wasu fasinjoji biyu da ke cikin motocin, tare da yin garkuwa da wasu matafiya da ba a ƙayyade adadinsu ba. Zagazola ya ce bayan samun rahoton kan lamarin da jami'an 'yan sanda a ƙaramar hukumar ta Ɗan Musa suka yi, hakan ya sanya baturen 'yan sandan yankin ya yi gaggawar aikewa da jami'an Operation Sharar Daji zuwa gurin, tare da yin musayar wuta da maharan har ta kai ga sun tsere. Bayan faruwar lamarin, jami'an 'yan sanda sun miƙa waɗanda suka jikkata zuwa asibitin 'Yan Tumaki domin kula da lafiyarsu, yayin da rundunar 'yan sandan haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro na ƙoƙarin kuɓutar da mutanen da maharan suka sace. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa mu kwana lafiya.